Masu kallon mu, assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shahararren shiri namu mai farin jini mai suna Jakar Mata Sirrinsu. Shiri ne wanda yake shiga jakankunan mata, yake ganin muku sirrukan jakankunan manya-manyan mata, mata 'yan kwalisa, mata masu aji, matan da suka isa. Su da kansu suke gaya muku menene a cikin jakankunan su, kuma suke buɗe muku su fitar muku da asirarin cikin wannan jakankuna da kuma amfanin kowane abu na cikin wannan jaka. Kun san fa in kuka ga jakankunan mata, kowace abubuwan cikinta daban, kuma kowa abin da jakar kowa ta kunsa daban. Yau za ku ga wace ce mu ta musamman, kuma menene a cikin jakarta, tare da ɗaya jakar ta cikin zuciyarta, menene a ciki, kuma menene amfanin abubuwan da ke cikin jakarta, kuma wani sirri ne a cikin zuciyarta, na farin ciki ne wanda ta yi dariya, ko kuma na baƙin ciki ne wanda ta yi kuka, ko kuma na abin al'ajabi ne wanda bata taɓa tsammani ba. Duk da za ku gani a cikin wannan shiri mai suna Jakar Mata Sirrinsu na kamfani na Dawayya Movies, wanda muke saka shi duk sati a wannan tasha tamu mai farin jini a daidai wannan lokaci. Wannan shiri za ku iya kallon sa a koyaushe a wannan channel din namu mai albarka, wato Dawayya Movies channel akan manhajar YouTube. A kowane sati za mu dinga saka muku shi domin nishaɗin ku da faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Jakar Mata Sirrinsu, yau za mu ga sirrin wace jaka za mu gani. Ku dai ku biyo ni. Na gode.
Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Shiri ne mai ƙayatar da duka al'umma. Mata ku yi dandazo ku tattaho ga dama. Shiri ne da Rukayya Dawayya ta yi himma. Domin mata mu san jakar mu ma sirrin mu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata, jakar mata sirrinsu ce. Yar uwa taho ki zo ki bayani akan sirrin jakar ki babu ruɗani. Dan na san akwai labari, ina da yaƙini. Ai mun san dukan jaka ta mata sirri ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata, jakar mata sirrinsu ce. Shiri ne da za ya wayar da kanmu don mu san abubuwan da ke cikin jakar mu, don mu san ciki da wajen ta. Dole yar uwa ki san, za ki zazzage dukanta komai ki fayyace. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata, jakar mata sirrinsu ce. Eh, a jaka ta zuciya za a baki dama domin kiyo bayanin da ta ayyana ma. Ko farin ciki ko kwa kishiyarsa ne ma, ki bayyana wa al'umma ko da a taƙaice. Jakar mata, jakar mata sirrinsu ce. Kirana ga 'yan uwanmu mata mu taro, mu zan bibiyar shirin ga zai sa mu ƙaru. Shirin za ya fa'idantar da mu mu horo, mu san amfanin jakar mu mata a taƙaice. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata, jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata sirrinsu ce.
Assalamu alaikum. Barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Jakar Mata Sirrinsu. To a yau zan gabatar muku da tawa jakar. Ina dai da ɗauke da jaka guda biyu. Ɗaya sirri na ce, ɗaya kuma tawa ce. Ok. Da fari zan gabatar muku da turaren da yake cikin jakata. Wannan turaren ina son shi, kuma na saka shi a jakana ne saboda ko da yaushe ina son, bana son ƙanshin shi ya bar jikina. Nakan fesa shi a duk lokacin da na ji ina sha'awarsa. Ok. Number one. Wannan wayoyina ne. Wannan ta fi min daɗi akan wannan. Wannan na fi ɗaukan pictures da ita. Powder, saboda ina da oil face. Ko yaushe ina using powder. Shi yasa bana rabo da ita. Duk ƙanƙantar jaka na kai ƙoƙari in saka ta a ciki. Za ku iya tuna da wannan jambakin? Kan take.
Sunan shi Kantakila, ni kuma shi nake sakawa saboda yana min kyau. Sai me? Kwalli. To. Kada ku shagala da kallon kayan da yake cikin jakana, bari in koma ɗaya cikin jakar zuciyar tawa in baku labari. Akwai abun da ya fi damuna a harkan kasuwanci na, shine ba abun da ya fi bani haushi sai mutane wai idan suka zo suka ɗauki bashi a wurina, suka ɗau kaya, wai kawai sai in na kira shi na ce, "Hello, lokacin biyan kuɗi ya zo." "Gaskiya Safina, kin fiye son kuɗi." Ba abin da ya fi bani haushi a harkan business irin shi. Ya mutum zai zo ya baro gida ya buɗe shop yana business, ka zo ka ɗauki kayan shi, kuma wai ya kira ka ya ce ka bashi kuɗi, wai ka ce ka fiye son kuɗi. Dan Allah, abin ya yi kama da hankali? Kasuwanci. Zan so a ce kuna kusa da ni da za ku iya bani amsa. Na san ku kanku abin zai baku mamaki. Akwai wani mutum, babban mutum ne gaskiya, wanda a yanda yake bai kamata a ce ya yi haka ba. Lokacin ban jima ina fara kasuwanci ba, na buɗe shagona kenan, kawai sai ya zo. Da ya zo aka ce zai aure, gashi wannan mutumin kaya zai siya, ya sai kaya sama da 100,000. Sai ya ce bara to zai yi transfer, a bashi account. Aka bashi account. Shiru, bai yi transfer ba, kuma ni ban da number shi saboda wani ne ya kawo shi shagon. Na kira wanda ya kawo shi shagon, na ce masa, "Wannan mutumin bai tura maka kuɗi ba ne?" Sai ya ce bai tura mishi ba. Sai kin zuciya ba ta da ƙashi, sai nake tunanin cewa ai ma an bashi kuɗin ya riƙe ko yana so ya riƙe ni. Na ji sunan shi, ya fi kama sunan shi saboda babban mutum ne, ɗan siyasa ne. Kawai sai na kira waya a wurin wata da na ji ya taɓa cewa ita ma tana haɗa mishi wasu kaya a lefe. Na ce masa, "Dan Allah ki tura min number wannan bawan Allah, ya zo ya ɗauki kayana bai kira ba, bai tura kuɗi ba." Na kira shi na ce, "Ni ce wadda ka zo shago na." "A ƙanwata, ya kike? Lafiya lau. To ki yi haƙuri, ban tura kuɗin nan ba, amma ranar Litinin insha Allahu, sorry, ranar Friday insha Allahu, ranar Juma'a zan tura." Juma'a ta yi, saboda ina ganin babban mutum ne, sai na mishi text ɗin Juma'a saboda ya tuna da ni, ba responding. Na kuma ɗaukan waya na kira shi, na ce mishi, "Ya ake ciki?" Ya ce, "Ki haƙuri, ranar Litinin zan tura mishi." Wallahi ƙarshe sai ya blocking ɗina, bana samun shi a waya. Sai abin ya ban mamaki, na ɗauki wata waya na saka na kira shi, na ji waya ya shiga. Shikenan, daga baya na zo na bidiyo na sa shi a social media, na faɗi sunan shi. Bayan kwanaki na kira shi na ce, "Ka gane ne?" Ya ce, "Ƙanwata, na gane ki mai bidiyo, ba dole in gane ki ba ma. Yara na suka ce za su kamo ki su kawo min ke." Na ce, "A'a, ku rabu da ita, ai yaranta ne." Na ce, "To shikenan, yanzu ya maganan kuɗi na?" Ya ce, "Zan baki." Wallahi mutumin nan dai kuɗi na sai a lahira. Abin nan ya tsaya min a rai, wai mutum ɗan siyasa yana yin wannan abun. Ƙarshe lokacin ma da na yi posting ɗin shi a social media, kawai sai aka ce mutane suka yi ta comment suna ta faɗa, "Ai haka yake, ya taɓa cin kuɗi kaza, ɗan damfara ne, kaza kaza." Shikenan, na haƙura na bawa Allah. Bari in koma muku wata ɗaya jakan zuciyan tawa. Wani labari da nake so in baku akan labarin kasuwanci na. Lokacin da na buɗe shagona, shikenan ƙawayena suna ta zuwa, suna ta zuwa. Ni kuma sai nake tunanin ai soyayya ce take kawo su. Ashe wai sun zo su ga mutum bai kai ba yayi. In suka zo suka kalli shagona kawai sai su tafi suna min dariya, sai a ji ana ta zauna ana gulma na. "Ah, ashe ga ɗan shagon nata ɗan mitsitsi, kun ga shagon kaza babu kaya janyanyan." Kawai sai ana kira na ana ban labari, ni kuma sai abin yana damuna, ina jin tausayin kaina. Allah sarki, kawai wata rana abin da ya fi burge ni nake tunawa ina jin daɗi wani lokacin, akwai videos ɗin da na ɗauka ma ina kallon su. Wata rana na je Dubai, kawai sai har na gama siyayya na, sai aka kawo mana tallan wani shago na dogayen riguna. Ai wasu 'yan Indiya ne suka zo za su tashi su koma garinsu, to ga shagonsu za su sai da komai na shagonsu, dogayen riguna. Wallahi na sai dogayen rigunan nan akalla sun kai guda 2,000, aka siya min da araha.
Na kai shekara ɗaya ina sayar da dogayen riguna dan ban ba da wholesale ɗinsu ba. Na zo ina siyarwa kawai, ina kawo kaya, na ga na cika shago, na rasa inda zan je in kai kaya. Ina da store, na zuba kaya a store, kayan shago ya cika kawai in na zauna kawai har kuka na yi lokacin nan saboda farin ciki, wai yau shagona ne, shagon da ake yi wa dariya, gashi ma ina ba da wholesale kaza kaza. Shi yasa ko zan ba ku shawara, duk ƙanƙantan abu sana'an da kuke ko wallahi ka ku raina shi, wataran zai ba ku da mamaki. Abin da ya ba wasu dariya wataran kuka zai ba su. Sai ga su ƙawayen nawa da suke cewa na ban kai ba na yi, sun zo su ma sun buɗe shagon, kuma su a wuri na suke zuwa suke karɓan kayan. Wannan abun ina alfahari da shi kuma ina jin daɗi.
Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Jakar mata sirrinsu ce. Shiri ne mai ƙayatar da duka al'umma. Mata ku yi dandazo ku tattaho ga dama. Shiri ne da Rukayya Dawayya ta yi himma. Domin mata musan jakar mu masu.
Barin ci gaba da nuna muku abin da yake cikin jakata, watakan jakar mata. Wannan shine kwalli. Mama na koda yaushe tana gaya mun kwalli yana saka mace ta yi kyau in ta saka shi. Yanzu na gama gaya muku sirrin da yake cikin wannan jakar tawa. Sannan kuma na gaya muku kaɗan daga cikin sirrin zuciyata. Ku ci gaba da kallon shirin Jakar Mata Sirrinsu daga kamfanin Dawayya Movies. Sunana Safna Aliyu Maru. Mutane sun fi kirana da Heroine. Sunan shop ina Heroine Collection. Jakar Mata Sirrinsu. Da nake amfani da ita yanzu za ku ga fuskata ta yi milmil. Oh, sai jan baki ya ma yi melting, na saka shi a rana. Ba matsala, zan yi manage. Oh. Oh, ya yi melting, na sa shi a rana. Shikenan. Kun dai gani ai. Kwalli. Sai kwalli. Still ya yi melting. In ka bar abu a cikin mota haka yake wallahi. Ba komai. Yanzu dai kun gama ganin sirrin da yake cikin jakata, sannan kuma kun ji kaɗan da ke cikin sirrin zuciyana. To, ku ci gaba da kallon shirin Jakar Mata Sirrin. Masha Allah. To ai tsaya. Tun da dai na gaya muku sirrin da yake cikin zuciyata, sannan kuma na nuna muku sirrin da yake cikin jakata. Da haka ba zan bar ku ba, dole sai na nuna muku sirrin da yake cikin wannan jakar da aka kawo.
Sirrinsu ce. Jakar mata sirrinsu ce.
Masha Allah. Thank you.
Shiri ne mai ƙayatar da duka al'umma. Mata ku yi dandazo ku tattaho ga dama. Shiri ne da Rukayya Dawayya ta yi himma. Domin mata musan